Wani labari ya bayyana cewa sojojin hukumar ECOWAS na daɗa gargaɗin sojojin ƙasar Rasha ɗin da kan cewa su cire kansu daga cikin wannan lamari na jamhuriyar ƙasar Nijar. A gefe guda kuma za ku ji bayan juyin mulki da ƙasar Gabon ita ma ta gabatar a ƙasar. A gefe guda kuma za ku daɗa jin cewa ƙasar Faransa na daɗa bayyana cewa ba su a hannunta a juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a halin yanzu. To mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Kai dai idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa sojojin hukumar ECOWAS na daɗa gargaɗin sojojin ƙasar Rasha da kan cewa su cire hannunsu a cikin wannan lamari na jamhuriyar ƙasar ta Nijar wanda suke shirin goya mata baya. A gefe guda kuma za ku daɗa jin cewa bayan juyin mulki da ƙasar Gabon ita ma ta gabatar a halin yanzu, wanda ya jawo cece-kuce tsakanin manya-manyan ƙasashen Afirka, wanda a gefe guda suke cewa kawai yanzu suna so su bijirewa haɗin kan hukumar ECOWAS ɗin jagorantar ƙasashen Afirka. Ƙasar Faransa na daɗa bayyana cewa ba ta da sa hannu a juyin mulkin da sojojin jamhuriyar Nijar suka gabatar wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Tun bayan dai sa hannu da ƙasar Rasha take ta yi a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda a gefe guda mutane suke ta tunanin dalilin da ya sa hukumar ECOWAS ɗin ta ƙi kai farmaki ƙasar ta Nijar. Bayan dafawa ƙasar ta Nijar da sojojin ƙasashe da dama suka dafawa ƙasar ta Nijar, musamman ma na Mali da Burkina Faso da ƙasar Rasha ɗin. A gefe guda kuma, bayan tsatsauran binciken da ƙasar Algeria ta gabatar a shirin sulhunta ƙasashen guda biyu da take shirin yi, ta gano da haɗin bakin ƙasar Faransa a juyin mulkin da sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka gabatar. Amma ita kuma ƙasar Rasha ta musanta wannan zargi da ake mata. Haka zalika, bayan juyin mulki da ƙasar Gabon ita ma ta gabatar a halin yanzu, ta bayyana cewa ita babu wanda ya isa ya zo ya ce wai zai ƙwaci mulki a hannunta don ya mayar da shi hannun tsohon shugaban ƙasar wanda aka gabatar mai da juyin mulkin. To amma kuma mutane suna bayyana ko menene dalilin hukumar ECOWAS na son sai ta ƙwato mulki a hannun sojojin jamhuriyar Nijar sun miƙa shi gurin farar hula ko kuma gurin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. To Allah shi kyauta dai. Sannan za ku daɗa jin cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya koka dangane da yadda ake ta yin juyin mulki a sauran ƙasashen Afirka ɗin. To a gefe guda kuma wasu da kaɗan daga cikin 'yan gida Najeriya suna bayyana baƙin cikinsu na cewa su da mama ƙasar Najeriya aka gabatarwa da juyin mulkin. To Allah shi kyauta dai, dan juyin mulki ba a jin daɗi. Dan duk inda aka ce gwara mulkin farar hula, mulkin soja ba shi da daɗi. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai Allah shi kiyaye, Allah shi kawo ƙarshen wannan takaddama a sauran ƙasashen. Sannan Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Kuna shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kadai ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye.